Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. To fa, rahotanni suna bayyana cewa bayan tashin hankalin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ake ta raɗe-raɗin cewa yana fuskanta game da irin zare hannu daga ƙasashe guda uku da suka yi na babu ruwansu da hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka. A yanzu dai a baya-bayan nan dai wasu gagaruman 'yan ta'adda sun kai wa jamhuriyar ƙasar ta Nijar hari a cikin wani ƙauye da ke jamhuriyar ƙasar, wanda ta kai cewa sun kashe rayukan mutane da dama kuma sun illata mutane. Amma kuma a yanzu shugaban ƙasar ta Nijar, Janar Abdulrahman Tiyani, ya bayyana cewa zai kawo ƙarshen wa'annan 'yan ta'adda da suke damun ƙasar ta Nijar. Haka zalika ya daɗa bayyana wa 'yan ƙasar ta Nijar kan cewa da su sha kuruminsu a taron dai da ya dai a ranar Litinin ɗin da ta gabata, wanda yake bayyana cewa lokacin da za a fara amfani da sabon kuɗin ƙasar ta Nijar zai kasance 1 ga watan Fabrairun shekarar 2024 za a fara amfani da wannan sabon kuɗi. Kai dai ka gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke tafa da shi a halin yanzu. Haka zalika idan shine farkon shigowarka cikin wannan tasha na farko, sai ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa bayan irin cece-kuce ɗin da ake yi na bayyana cewa tashin hankalin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake ciki, wanda yake tunanin shi ma hakan za ta iya kasancewa a kansa. A juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka yi da wasu sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasashen Afirka, wa'anda ta kai cewa ƙasashen Mali da Burkina Faso wanda suka goya wa ƙasar ta Nijar baya akan maganar juyin mulkin sun zara hannayensu daga cikin hukumar haɗin kan ƙasashen Afirka, wato hukumar ECOWAS, da sauran wasu abubuwa da dama. A yanzu dai wasu daga cikin 'yan Najeriya suna bayyana cewa ya kamata dai Bola Ahmed Tinubu ya zo ya gyara ƙasar ta Najeriya bayan irin matsin tattalin arzikin da talakawan ciki suke fama da kuma tashe-tashen hankula da kashe-kashen mutane da 'yan ta'adda ya kasance suke yi a ƙasar ta Najeriya. A dai bayyana wadda wani babban mutum ya fito ya yi a kafafen social media, musamman ma masana'antar TikTok, wanda yake bayyana cewa kamata ya yi shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa duk wasu matasa a ƙasar ta Najeriya aikin yi, da wa'anda ma ba su da aikin yi ya kamata dai a tallafa musu domin gujin irin wa'annan matsatsalu. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Najeriya mutane da dama suna ta faɗar cewa da ana ta cewa Tinubu zai yi aiki a ƙasar ta Najeriya, sai ya zo ya daɗa dagula ta. Amma kuma wasu daga cikin mutane sun bayyana cewa ba laifin Bola Ahmed Tinubu ba ne, laifin tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya ne, wato Janar Muhammadu Buhari. Dan a lokacin da ya sauka ya kasance ya bar komai a takure. Kuma sannan daman in ba za ku manta ba, a lokacin da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya hau, ya bayyana cewa dole 'yan ƙasar ta Najeriya sai sun yi haƙuri, daga baya kuma sannan za a ji daɗi. To Allah shi kyauta dai. Kai dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya.